وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a wannan shiri namu mai albarka da muke magana akan hanyoyi na tsira da kuɓuta da bawa ya kamata ya bi su don ya samu rabauta a gurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. A yau insha Allah ta'ala da taimakon Allah madaukin sarki za mu tashi a gabar magana ta biyar wacce take magana akan tabbatar da tauhidi. Bawan Allah yana samun kuɓuta ne a rayuwarsa idan ya zamanto yana da aƙida, aƙida ta Ahlus sunnati wal jama'a, aƙida alƙur'ani da bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aƙida ta qala Allahu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, aƙidar girmama sahabbai, aƙidar mutunta sahabbai, aƙidar daraja sahabbai, aƙidar tsare alfarma da matsayi na iyalan gidan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. Tauhidi shine rayuwa. Babu rayuwa idan babu tauhidi. Babu rayuwa idan babu tauhidi. Dole ne bawa ya zama mai kula da tauhidi da tsare tauhidi, kuma ya zama ya kaɗaita Allah a cikin dukkan abin da ake kaɗaita Allah da shi. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama yayin da aka yi Isra'i da Mi'raji da shi, ya je gurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya karɓo sallah. Sannan kuma an bashi ayoyin nan na ƙarshen suratul Baqara, khawatim suratul Baqara, amana rasul zuwa ƙarshe. Sannan abu na uku da aka bashi shine muhallu shahid, an bashi gafarar zunubi ga dukkan bawan da ya mutu bai yi shirka da Ubangiji ba tabaraka wa ta'ala. Muhallu shahid cikin abin da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya tafi ya je ya karɓo shine ya karɓo gafarar zunubi ga duk wanda bai shirka. Menene shirka? Shine hada Allah da wani wajen bauta. Kana roƙon Allah, kana roƙon wani Allah, kana roƙon kabari. Idan za ka faɗi ka kira wani Allah. Idan za ka nemi taimako, ka nemi taimakon wani Allah. Abinda Allah ke ba da shi sai ka koma wajen wani Allah ya baka. Akwai masu zuwa gindin kabari suna bauta wa kabari, suna roƙon kabari, suna neman taimakon kabari. Akwai masu roƙon rayayyu ma. Mutum ya zo yana roƙon malaminsa, ko yana roƙon shehinsa, ko yana roƙon waliyinsa, ko yana roƙon imam ɗinsa. To ko Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ba a kiransa, ba a roƙonsa, dan kuwa ba shine mai bayarwa ba, Allah ne yake bayarwa. Kuma ba wanda ya fi wani ɓata irin wanda yake haɗa Allah da wani wajen bauta ko yana kiran wani Allah. Kamar yadda Alƙur'ani ya ba da labari, kul ara'aytum ma tad'una min dunillah aruni madha khalaqu min al-ardi am lahum shirkun fi samawat ituni bi kitabin min qabli hadha aw atharatin min ilmin in kuntum sadiqin wa man adallu mimman yad'u min dunillah man la yastajibu lahu ila yawm al-qiyamah wa hum an du'aihim ghafilun wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'da'an wa kanu bi'ibadatihim kafirin. Allah madaukin sarki yana ba da labari cewa ba wanda yafi kowa bata irin wanda yake kiran wani ba Allah ba. Wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah, wanda ba zai amsa maka ba har zuwa tashin alkiyama. Wanda ya je gindin kabari yana roƙon kabari, yaya kabari zai iya amsa masa? Wanda ya je gurin wani malami yana neman malami ya bashi, ya zai bashi? Ana kiran, ana faɗuwa, ana kiran wani Allah, Shehu Abdulkadir, Shehu Tijjani, ko Imamu Ali, ko Imamu wane ne, gashi nan dai.
Mutum yana roƙon wani Allah a cikin abin da Allah kaɗai ake roƙa, kamar yadda Busairi yake faɗa a cikin alburdarsa, wanda wannan waƙa haɗari ce, ba ƙaramin haɗari ba ga al'umma, don ta taɓa aƙida, ta taɓa tauhidi. Ya akramal khalqi mali man aludhu bihi siwaka inda hudusil hadithil amami. Yana yaban annabi, wai ya akramal khalq, ya mafi girman halitta. Wannan an ci an yi daidai, lalle babu mafi girman halitta irin annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Amma mali man aludhu bihi siwaka, ba ni da wanda nake neman mafaka da makara ko marataya in ba kai ba. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne yayin da wani abun faruwa ya faru. Wa inna min judika dunya wa darrataha wa min ulumika ilma al-lawhi wal qalami. Shi ma wannan ba daidai ba ne. Wai yana cikin kyautar da Allah madauki sarki ya ba wa annabi shine duniya da kishiyarta, ita ce lahira. Shine waɗannan jahilai zaka ji suna cewa ai Allah ya yi duniya don manzan Allah, ko duniyar gaba ɗaya ta manzan Allah ne. Ba tasa bace ba, duniya ta Allah ce. Shi ya faɗa a cikin hadisi, mali wala duniya. Manzan Allah ce ina ni ina duniya, babu ruwana da duniya. In ana illa karakibin istadhalla ta shajara. Ni kawai kaman matafiyi ne da na je nake samun inuwa ƙarƙashin bishiya. In na samu inuwa ina gama zama tafiya zan yi kawai. Amma mai alburda Busairi ya ce duk duniya ta Allah ta annabi ne, lahira ma tasa ce gaba ɗaya. Shine jahilai suke cewa an yi duniya da lahira don manzo Allah. Wannan magana ba ta da dalili, ba ta da hujja, ba ta dalili, ba ta da hujja. Amma annabi yana da matsayi, annabi yana da daraja, yana da kima sama da duk yadda ɗan adam zai yi tunani. Darajar manzo Allah ta wuce wannan. So amma bai halatta a faɗi wata kalma da shi annabin bai faɗa ba, ko wajen ƙoƙarin yabansa a je a faɗi wani abin da yake ya wuce ƙa'ida, ya wuce shari'a. Sannan wai wa min ulumika ilmin lauhi wal qalami, yana daga cikin iliminka wani min littabayid, amma wani ɓangare na iliminka ilimin lauhul mahfuz da kuma alƙalamin ƙudura, wadda wannan shine abin da Allah yake banta da shi, ba wanda ya san wannan ilimin in ba Allah ba. To amma yau ga wannan ya zo yana yaban annabi, dalilin yaban annabi yana cewa ilimin annabi ne. So yan wana, wajibi ne mu zamanto muna tabbatar da tauhidi a bayan ƙasa sai mu samu kuɓuta. Kuma ba dukkan abin da aka rubuta ne a littafi yake zama daidai ba, a iya rubuta wani abu kuskure ne, saboda masu rubutun sa iya daidai, sa iya kuskure. Duk abin da ɗan adam ya faɗa ana duba shi ne a auna shi a ga shin ya dace da shari'a, ya dace da Allah ya ce, ya dace da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Idan an yi wannan ya dace sai a ɗauka, in bai dace ba sai a bari. Sahabbai sun rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su taɓa gaya masa haka ba, kuma tabi'ai ma ba su taɓa gaya annabi sallallahu alaihi wasallam wannan ba. So wajibi ne mu tabbatar da tauhidi. Ba a kiran wani Allah, kuma ba a neman taimakon wani Allah cikin abin da ba wanda yake bayarwa sai Allah. Akwai taimako da zaka iya karɓa a wajen wani Allah, wannan ba laifi. Mutum ya ce bani bashin kuɗi, wannan ba laifi. Wani mai komin ruwa na sha, wannan ba laifi. Wani ba na aron mota ka, wannan ba laifi. Duk wannan abubuwa ne wanda shari'a ta ba da dama a iya neman taimako a wajen wani ba Allah ba tabaraka wa ta'ala. So amma abin da ba wanda yake bayarwa sai Allah, gafara ba mai bayarwa, arziki ba mai bayarwa, aljanna ba mai bayarwa sai Allah. Amma yau a cikin wannan al'umma akwai waɗanda ake ba su aljanna kyauta, suna shirka, suna bid'a, suna saba wa Allah, dukkan wani abu na barna suna yi, amma sun je an ba su sadakar aljanna. Wai akwai wasu mutane wai masu ba da aljanna, wai yanzu akwai masu sayarwa. Iya yadda aka rena ma wayo, iya yadda za a sayar maka. Idan an rena ka da yawa sai a karɓi kuɗi da yawa a wajenka. Idan kuma ana jin tsoronka watakila a baka sadaka, a baka kyauta. So duk wannan halaka ce da wannan al'umma ta faɗa, kuma wajibi ne mu ji tsoron Allah mu kiyaye. Tauhidi wani abu ne mai muhimmancin gaske. Rayuwar ɗan adam gaba ɗaya ta ginu ne akan tauhidi. Allah ya yi duniyar nan ne don haƙƙaƙa tauhidi. Komi da kake gani a bayan ƙasar nan yana nuna cewa Ubangiji Allah shine kaɗai ya cancanta a bauta masa, shine kaɗai ya kamata a roƙe shi, shine kaɗai idan an rasa za a je a ƙwanƙwasa a ce ya bayar, ya bayar.
Shine mai bada rahama, shine mai bada gafara, shine mai bada aljanna, shine mai bada lafiya, shi yake bada komai. Wannan haka Alkur'ani ya bada labari. Amma ba wani ɗan adam da yake warkarwa ko ya cutar sai Allah. So cikin annabi abin da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya karɓo a wajen Allah, ya karɓo gafara, afuwa da rangwame ga duk mutumin da yake cikin al'ummarsa ya mutu baya shirka da Allah tabaraka wa ta'ala. Akwai hadisi ingantacce wanda yana da muhimmanci ƙwarai da gaske da yake nuna mana muhimmancin tabbatar da tauhidi a bayan ƙasa. Hadisi ne sahihi, riwayar Imam Tirmidhi da Imam Ahmad da Ibn Majah, kuma Sheikh Nasiruddin Albani ya inganta wannan hadisi a cikin silsila sahiha, hadisi na 135. Malamai suna ce da shi hadithul bitaqa. Lalle Allah tabaraka wa ta'ala zai kawo wani bawa cikin bayi ranar tashin alkiyama da Allah zai kuɓutar da shi a gaban idan al'umma gabaki ɗaya. Za a fitar masa da littattafai 99 sijillan, littafi littafi guda 99. Kowane littafi, kullu sijil, kowane littafi da ka gani girmansa maddul basar, iyayen da idan ka zai nuna ma saboda faɗinsa da girma. Littafin da ake rubuta zunubi kenan. Allah zai ce da bawa, a tunkiru haza, shin zaka musanta wannan? Duk barna ne da laifuffuka da bawa ya aikata. A tunkiru min haza shay'an? Bawa zai duba ya ce ya gani, bai zai musanta ba. Allah zai sake tambayan sai ya ce, azlamaka katabati alhafizun? Da Allah ya ce wa inna alaikum lahafizina kiraman katibina ya'lamuna ma ta'malun ma taf'alun. Lalle a tattare da ku akwai manya-manyan mala'iku masu rubuta abin da kuke aikatawa. Shin sun zalunce ka, sun rubuta maka wani abin da baka yi ba, an maka sharri, an maka kage, an maka ƙarya, an ha'ince ka, an maka fin ƙarfi, an cuce ka? Bawa zai ce la ya rab, ya Ubangiji ba a yi mun ba. La ya rab. Allah zai ce da shi afalaka uzurun? To kai bawa, ya ka aikata wannan zunubi? Littafi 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 iya ganin idanka guda 99 duk barna ne a ciki. Kana da uzuri? Allahu akbar. Ku duba rahamar Ubangiji da jin ƙayin Ubangiji. Bayan kayi abin za a ce kana da uzuri? Bawa zai ce la ya rab, ya Ubangiji ba da wani uzuri. Ya gama ɗauke tsammani wuta za a jefa shi, sai ce bala. Allah zai ce bala, inna laka indana hasana, ai kana da kyakkyawan aiki guda ɗaya da ka aikata a wajenmu, in ji Allah. Fa innahu la zulma alayka al-yawm, yau ba za a zalunce ka ba. Fa tukhraj bitaqa, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sai a fitar da wata takarda, ita ce bitaqa, shine ake cewa hadisul bitaqa. A cikin wannan takarda kawai duk 99 nan gaba ɗaya babu komai, sai wannan takarda ne ake samu aikin alheri a cikinta, akwai ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah. Sai a ce da shi a zo da abin aunawa, a auna zunubinsa, a auna kuma nauyin la ilaha illallah. Bawa zai ce ya rab, hadhihi albitaqa ma hadhihi sijillat, ya Ubangiji wannan yar takarda da bata kai ta kawo ba a hada da wannan manya-manyan littattafai guda 99, ai ba sai an auna ba ma, ni na san na halaka. Allah zai ce ka zo a auna, innaka la tuzlamu yau, yau ba za a zalunce ka ba. Tudau sijillat fi kiffa, manzo Allah ce za a ɗauki wannan littattafai gaba ɗaya guda 99 a ɗora su fi kiffa, a ma'auni, wal bitaqa fi kiffa, sannan kuma wannan bitaqa ta la ilaha illallah a wani ma'auni. Fatashat sijillat wa thaqulat al bitaqa. Manzo Allah ke cewa sai wannan ainihin wato wannan zunubai guda littattafai da aka samu na sijil sijil guda 99 duk za su zamanto sun yi sama. Wannan bitaqa ta la ilaha illallah ƙwaya ɗaya ita kuma ita ce za ta yi nauyi, wanda yake kuma ba shi da yawa shi yake yin sama. Ko yanzu idan ka haɗa kaya da wanda yake da nauyi da mara nauyi, idan wannan hannun nawa bayi da nauyi, kayan da ke ciki bai da nauyi, wannan kuma ya fi nauyi, to idan an zo za ga sun yi haka. To wannan yana nuna cewa ashe wanda ya fi nauyi shi yake yin ƙasa. To wannan la ilaha illallah a cikin wannan bitaqa ƙwaya ɗaya nauyinta sai ya rinjaye wannan Sijillat guda 99 suke da zunubi ga baki ɗaya, sai ya zamanto la ilaha illallah ita ta rinjaye, sai ba ya samu gidan aljanna. Wannan aqida kenan, tauhidi kenan. Kalimatu la ilaha illallah hiya kalimatu ikhlas wa hiya kalimatu tauhid. Ifradullahi tabaraka wa ta'ala bil ibada wahdahu la sharika lahu fi ardihi wa sama'ihi. Takaita Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala da kadaita shi a wajen ibada, a cikin sunannakinsa da sifofinsa, a sammansa da ƙasansa, ya zamanto shi kaɗai yake bautawa. Ba wanda zai samu wannan falala sai mutumin da yake da aƙida, yake da tauhidi. Amma matuƙar mutum ya mutu yana yin shirka da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ranar tashin alƙiyama to bai samu wannan falala ba. Kaga wannan duk sijillat din babu shirka a ciki, zunubi ne da sabo a ciki. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah baya gafartawa a yi shirka da shi, amma Allah yana gafartawa dukkan zunubi da bawa ya aikata wanda ba shirka ba, ya je kiyama tare da Ubangiji, Allah zai iya gafartawa ga wanda ya ga dama. Wannan man yasha'u shine waɗannan sijillat din. Allahu akbar. Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, yana magana akan ahlut tauhid, masu aqida ta ƙwarai, waɗanda suka riƙe Allah shine abin bautansu kuma ba su haɗa Allah da kowa wajen bauta ba. Yace wa yu'fa li ahli tauhid al-mahd, ana yin afuwa ga masu tauhidi tsantsa wanda ba su cakuɗa tauhidinsu da shirka ba. Alladhina lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun kenan, wanda ba su cakuɗa imaninsu da shirka ba. Ibn Qayyim ya ce ana yi musu afuwa liman laysa kadhalik, ga wanda ba su ba. Idan al-muwahhid, falau laqiya al-muwahhid alladhi lam yushrik billahi shay'an albatta rabbahu biqurabil ardi khataya, bawan da ya gamu da Ubangiji da bai taɓa yin shirka ba kwata-kwata, ya je tarar da Ubangiji tabaraka wa ta'ala da abin da yake ya kai kwatankwacin ƙasa gaba ɗaya na laifuffuka da zunubai, ya je tarar da Ubangiji tabaraka wa ta'ala amma bai taɓa yin shirka da Ubangiji ba, ya ce atahu bi qurabiha magfira, Allah zai zo masa da kwatankwacin wannan zunubi da ya zo a matsayin gafara. Allahumma ighfir lana dhunubana, ya Allah muna neman kai mana afuwa, kai mana rangwame, ka yafe mana. Wannan albishir ne li ahli tauhid, ga ma'abuta tauhidi masu neman tsira suke tabbatar tauhidi. Wannan abin albishir ne gare su. Duk wanda ya mutu yana bin Allah shi shi kadai, baya shirka da Allah tabaraka wa ta'ala, to insha Allah Allah zai masa afuwa. Ko da zaka zo da zunubi iya cikin ƙasa gaba ɗaya, inda baka shirka, to ana kyautata zaton Ubangiji zai maka afuwa. Amma Ibn al-Qayyim yake cewa lam yahsul hadha liman naqasa tauhidahu, duk wanda ya tauye tauhidinsa ba zai samu wannan falala ba. Fa inna at-tauhid al-khalisa alladhi la yashubuhu shirkun la yabqa ma'ahu dhanb. Tauhidi tacaccen tauhidi, gangariyar tauhidi, gare-gare tauhidi wanda babu shirka a cikinsa, babu sofanin shirka a cikinsa, to ai baya zama tare da zunubi. Tauhidi tsantsa yana ƙone zunubi ne gaba ɗaya. Wannan ma albishir ne da bishara ga mutanen da suke masu tauhidi a bayan ƙasa. Dan saboda a cikinsa Ibn Qayyim ya ce yatadammanu min mahabbatillah wa ijlalihi wa ta'zimihi. Cikin tauhidi akwai son Allah, akwai girmama Allah, akwai ɗaukaka Allah da kammama shi, wa khawfihi wa raja'ihi wahdahu, da jin tsoron Ubangiji da tsammanin rahamarsa shi shi kadai tabaraka wa ta'ala. Yace ma yujibu ghusl dhunub, a cikin wannan akwai abin da yake wajabta a wanke zunubi gaba ɗaya. In dai mutum yana tauhidi, to tauhidi yana wanke zunubi. Walau kanat qurabil ard, kuma koda wannan zunubin ta kai kwatankwacin ƙasa ne gabaki ɗaya na duniya. Fan najasatu aridatun waddafi'u laha qawi. So wannan yana nuna mana falala da daraja na ainihin wato kiyaye tauhidi. Yan uwa, ɗaura guru, ɗaura laya, wannan duk suna cikin shirka. Wanda yau abun bakin ciki da damuwa shine a samu malami da sunan malami na musulunci yana zaune yana rubuta mutane guru da laya da kambu da abin rataye-rataye da makale-makale da sihiri, tsafi. Duk wannan shirka ne. A ce mutum yana rayuwa ya ɗaura laya a nan, ya ɗaura laya a nan, ya ɗaura a ƙugunsa. Mace za ta yi aure, A je a sa mata a cikin kitsanta, a sa mata laya.
وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
Malamai dangane da laya wacce take ta Alƙur'ani da wadda ba ta Alƙur'ani ba, malamai sun tattauna, amma dai zance mafi inganci a ƙarshe, abin da suka karkare suka kai ga ƙarshe shine da ta ƙur'ani da wacce take ba ta ƙur'ani ba duka gaba ɗaya shirka ne, haramun ne, bai halatta a ɗaura laya ba. Da waɗanda suke tsafi, mutane suna tsafi don neman kuɗi, suna tsafi don neman mata, suna tsafi don neman mulki, a kashe ɗan adam don neman mulki. Duk wannan yana cikin abubuwan da suke suna kai ga ɗan adam ga halaka. Abu na gaba cikin abubuwan da suke taimaka mana wajen samun tsira ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine zama da mutanen kirki. Lalle bawa ya ƙoƙari ya zama yana zama da mutanen kirki. Zama da mutanen kirki imani ne, kuma yana cikin ayyuka kyawawa, alhasanat allati tukaffiru sayyi'at. Zama kurin da mutanen kirki da rayuwa da mutanen kirki, wannan aiki ne hasana wanda yana kankare zunubi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya irga wani cikin mutane da ya ƙaunaci ɗan uwansa saboda Allah cikin mutanen da Allah zai sa su a inuwarsa ranar tashin alkiyama, ranar da babu wata inuwa in ba ta Allah ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sabatun yuzilluhumullah fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu. Akwai mutane bakwai da Allah Tabaraka wa ta'ala zai sa su a inuwarsa ranar da babu wata inuwa in ba ta Allah ba. Daga cikinsu akwai rajulani tahabba fillahi ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi. Mutane guda biyu da suka soyayya saboda Allah. In dai kuna ƙaunar juna, kun zauna wuri guda kenan, kuna son juna, an yi abokantaka da juna saboda musulunci, saboda imani, saboda tauhidi, saboda ikhlasi, suka haɗu akan wannan son Allah ɗin. Son Allah shi ya haɗa su, sannan kuma shi ya raba su. Wasu malamai suka ce suna son Allah suna tare har suka rabu kuma suna son Allah. Wasu malamai suka ce a suna son Allah suna tare, yayin da ɗaya ya kauce wa son Allah ɗin kuma sai suka rabu. To idan har Allah zai sa ka a inuwar al'arshi ranar tashi alƙiyama saboda kana son ɗan uwanka na kirki, to kaga wannan yana nuna ka zauna da mutanen kirki wani abun so ne ƙwarai ƙwarai da gaske. Sannan son mutanen ƙwarai ko mu'amala da mutanen ƙwarai ko zama da mutanen ƙwarai, wannan shine zai sa ka samu matsayi a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, ko da kuwa baka samu daraja da ɗaukaka irin ta mutanen ƙwarai ɗin ba. Hadisi ya tabbata daga Abi Musa al-Ash'ari, hadisi ne sahihi ingantacce, riwayar Imam Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam yana faɗa cewa almar'u ma'a man ahabba, duk mutumin da yake son wani yana tare da shi. Wannan hadisin am ne, almar'u ma'a man ahabba. In ahbabta rajulan salihan fa anta ma'ahu yawm al-qiyamah. Idan ka so mutum salihi almu'min, wanda yake mumini na ƙwarai, zaka kasance tare da shi a kiyama. Wa in ahbabta rajula su, idan ka so mutumin da yake mutumin banza, mabarnaci, fasid, fasik, mushrik, mubtadi', mushriki, dan bid'a, fasiki, mazinaci, mabarnaci, ka so shi, to shi ma kana tare da shi a kiyama. So wannan hadisin wani lasin sai yake bayarwa na cewa in dai mutum yana son mutum to zai kasance tare da shi. To da nan muke so mu sanar da yan uwa waɗanda suke nuna ƙauna ga kafirai, suke son kafirai, su fifita ma kafirai akan musulmi, suna cikin haɗari ƙwarai da gaske. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum. Allah ya ce ba za ka samu mutanen da suka yi imani da Allah, suka yi imani da ranar ƙarshe, suna nuna ƙauna da soyayya ga wanda yake ya saba wa Allah, ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko yake gaba da Allah, yake gaba da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ba. Sam wannan ba ɗabi'ar mutanen ƙwarai ta ba. Duk mutumin ƙwarai to bai da wannan ɗabi'a ta nuna ƙauna ga kafiri.
Ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilaihim bil mawadda wa qad kafaru bima ja'akum. Allah madaukin sarki ke cewa ku waɗanda kuka yi imani, la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya, kada ku riki ainihin maƙiyana kuma maƙiyanku a matsayin masoya, waɗanda sun kafircewa da abin da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama Allah ya turo shi da shi da abin da Allah ya saukan masa. Idan za ka so mutum, ka so shi dan Allah, dan yana son Allah sai kake son sa. In kuma za ka ƙi shi, shi ma ka ƙi shi dan yana ƙin Allah. Wannan shine alwala'u wal bara, duk yana daga cikin hanya ta samun tsira. Wani mutum na ƙauye ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, sai yake ce da shi, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yaushe ne tashin alƙiyama? Sai annabi yake ce da shi, ma a'adatta laha, me ka tanada wa kiyama? Sai bawan Allah ne yake cewa, ma a'adattu laha min kathrati salatin wala sawm, ni ban tanada wa kiyama komai ba, yawan sallah ko yawan azumi ban tanadar ba, wala sadaqa, walakin uhibbu Allah wa rasulahu, sai dai ni ina son Allah, ina son manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Kawai manzon Allah sai ya ce da shi, fa anta ma'a man ahbabt, lalle kai kana tare da wanda kake so. Bai da sallah mai yawa, bai da azumi mai yawa, bai da sadaka mai yawa, bai da kaza mai yawa, amma tunda yana son Allah, yana son manzon Allah, yana tare da su. So duk wannan maganganu da suke nuna cewa son mutanen kirki tsira ne. Imamu Shafi'i yake cewa, uhibbu salihina wa lastu minhum la'alli an anala bihim shafa'a. Allahu akbar. Wa akrahu man tijaratuhum ma'asi wa in kunna sawiyan fil bida'a. Imamu Shafi'i yake cewa ni ina son mutanen kirki duk da cewa dai ni bana cikin su. Allahu akbar. Ina son mutanen kirki. Unzur ila tawadu, duba tawadu da kankan da kai. Yace ina son mutanen kirki amma walastu minhum, ni bana cikin mutanen kirki. Wannan qala hadha al-imam Shafi'i tawadu'an, ya faɗi wannan magana ne don nuna tawadu'i da kankan da kai. Amma wa illa al-imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, subhanallah, min as-salihin, min ibadillahi as-salihin, nuhsinu dhanna bihi insha Allah. Imam Shafi'i yana cikin mutane bayan Allah salihai, muna kyautata masa zato, amma tawadu'unsa, faɗin wannan maganan ma yana nuna cewa yana cikin salihai din. Yace ina son mutanen ƙwarai ne, la'alli an anala bihim shafa'a, wataƙila in samu ceto daga gare su. Allahu akbar. Saboda ya tabbata a hadisi bayan Allah salihai za su yi ceto ranar tashin alkiyama. So wannan soyayya da kake musu zai sa su cece ka. Duk mutumin ƙwarai in ka so shi, Allah zai sa ya cece ka. Yace duk wanda yake tijararsa, kasuwancin shine sabon Allah Tabaraka wa ta'ala, to ni bana son sa. Wa akrahu man tijaratuhum ma'asi wa in kunna sawiyan fil bida'a. Duk wanda yake aikin sabon Allah ne tabaraka wa ta'ala, to ni bana son shi, ko da yake dai ni ma ina tare da shi a wajen saba Ubangiji din tabaraka wa ta'ala. Ya ku mutane, ya kamata mu sani cewa mutane kala-kala ne, mutane kala-kala ne, sinfi sinfi ne. Akwai mutanen da kullum suna riƙe da linzami na takawa da jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan takawa take hana su saban Allah. To wannan su ne suke matakin farko na alkhairi, Allah samu a cikinsu. Akwai mutanen da suna aikata saban Ubangiji tabaraka wa ta'ala, suna aikata, za su zo su yi nadama, su nuna damuwarsu da bacin rai a cikin abin da suke kai. Akwai kuma wanda shi neman ma saban yake gaba ɗaya, al'adarsa yana bincike inda za a je a yi barnan ma shi yake nema. Ta wannan su ne a sharrun nas, waɗanda suka fi kowa sharri, waɗanda suka fi kowa halaka, suka fi kowa kuma taɓewa. To mutum ya zauna da mutanen ƙwarai, malamai na ƙwarai, ƙulla alaƙa da malamai Ahlus sunna waɗanda za su nuna maka Allah, suna rayuwa akan Allah ya ce, annabi ya ce, wannan to shine babbar riba. Mutum ya zama rayuwarsa yana rayuwa ne yana neman shawarar malamai. Duk abin da mutum zai yi, ya nemi shawarar malamai su ɗora shi akan hanya na ƙwarai. Kai koyi kuma da malaman na Ahlus sunna alladhina yattabi'una sunnata rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fi aqwalihim wa amalihim, a cikin maganganunsu da kuma ainihin wato ayyukansu. Zama da mutanen kirki ƙwarai ne. Manzo Allah ya buga misali Akan mutanen da suke zama, mutumin da yake zama da mutanen kirki da wanda yake zama da mutanen banza. Ya ba da misali akan kamar misalin mai makera ne da ya zo na hura ziga-zigi. Duk inda ka je ba za ka tarar da mai makera bai da abokanan hira, saboda wuta yake fitarwa da hayaki mai wari, yana ƙona ƙarfe, kuma fartsatsin wutan nan yana jika mutane, yana ƙona mutane. So ba a zama da shi saboda wuta yake fitarwa. To duk mutumin banza haka ya kamata ya zamanto, kar a zauna da shi. Duk mutumin da yake ba na kirki ba haka ya zamanto, kada a zauna da shi. Idan an yi wannan sai a samu tsira, sai a kuɓuta. Muna fatan Allah ya mana afuwa, kuma muna fatan Allah ya mana rangwame. Allah ya sa aljanna ita ce makomar mu. Za mu dakata a nan saboda ƙurewar lokaci. Abin da muka faɗa na daidai muna roƙon Allah ya ba mu lada, na kuskure ko tuntuma harshe muna neman afuwar Ubangiji. Sai kuma gamuwa ta gaba insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
وذكر فإن الذكرى